Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi, Ɗan Kasada, kashi na farko. Na shafe sama da shekaru 2 da 'yan watanni da kammala karatuna a Jami'ar Ahmadu Bello da ke garin Zaria ina ta buge-buge da fafutukar neman aiki. Kafin daga bisani na samu a ɗaya daga cikin ma'aikatan jaridun da ke birnin Kanon Dabo, mai taken Mikiya. La'akari da adadin yawan ma'aikatan ne zai tabbatar maka da cewa har yanzu da sauran duka. Duka-duka ba mu haura 10 ba. Ibrahim Atiku shine mamallakin gidan jaridar. Mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi, girman kai ga saurin fushi. Kamar yadda ya sha faɗa mana, babu wani abu da ya kai kuɗi muhimmanci a wannan rayuwar. Don haka dole ku bazama neman labarai wanda za su canza hankalin jama'a domin haɓaka asusun wannan ma'aikata da kuma dawwama a ƙarƙashinta. Kalamansa ne suka shigo da gasa a tsakanin ma'aikatan. Kowa burinsa ya gabatar da labarin da zai ja hankalin makaranta. Wannan dalilin ne ya sa ni kai ziyara gidan shaƙatawa mai suna Kairat Night Club. Ko Allah zai sa na yi gamdakatar da abin rubutawa. Bayan na biya kuɗin shiga ne na wuce kaina tsaye cikin a nan wani matashi ya tarbe ni cike da fara'a yana cewa, "Yallaɓai, barka da zuwa." Ban amsa masa ba, burina na samu gurbin da zan zauna domin nazartar wurin. Kamar ya san abin da nake nazari, "Yallaɓai, ga wurin zama," ya ce da ni a karo na biyu. Murmushi kawai na yi a lokacin da na kai dubana wajen da ya nuna min. Tebur ne a tsakiya da kujeru guda uku a gewaye. "Na gode," na ce da shi a lokacin da nake ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin kujerun. "Yallaɓai, me za a kawo maka?" ya ce da ni. "Me da me kuke da shi?" na ce da shi. "Babu abin da ba mu da shi yallaɓai, na kayan shaye-shaye, na daga lemuka, kai har ma da giya idan kana buƙata." Ni dai Maltina nake da buƙata. Daƙiƙai 5 da kammala shan lemuna ne na fara nazartar yanayin wajen. A hankali daga wannan sashen zuwa wannan. Babu shakka wurin ya haɗu. Sauran mutane da ke ciki kowa harkar gabansa yake yi, a yayin da wasu ke ta faman tiƙar rawa kamar wasu 'yan mazari. Na yi ƙoƙarin gano inda sautin kiɗan ke tashi amma na kasa. Tunanina ya katse a daidai lokacin da idanuna suka yi arba da wata kyakkyawar budurwa tana shigowa. Ƙaruwar da kyanta yake yi ne a daidai lokacin da take kusanta ta ya sa zuciyata tabbatar min da cewa aljana ce. Cikin wani salo ta dube ni cike da murmushi haɗe da kaɗa 'yan yatsunta a sama ta wuce ta kusa da ni. Sai dai wani abu da ya ɗaure min kai bayan kyawun surarta shine irin yadda nake ji a jikina kamar mun taɓa haɗuwa. Sai dai na kasa tunano a inda na santa. Hannu na ɗaga wa matashin da ya fara tarbata a gaggauce ya iso gare ni. "Wace ce wannan matar da ta wuce yanzu?" na ce da shi. "Kana nufin Hajiya? Ai ita ce mai wannan gidan," ya ce da ni. "Ina ta yi?" "Ta wuce ofis," ya ce da ni a lokacin da yake ƙare min kallo daga sama har zuwa ƙasa. Babu shakka ya raina matsayin da shigata. Na so na samu ganawa da ita amma sai wani ɓangare na zuciyata ke shawarta ta akan mai zai hana na fara gano inda na santa tukun kafin na tunkare ta. Da wannan tunanin na fito daga gidan shaƙatawar zuwa inda na ajiye motata da niyyar komawa gida. A zuciyata ina nazarin wajen da na santa amma shiru. A daidai lokacin da zan shiga gida ne zuciyata ta ɗauko min hoton inda muka haɗu. Babu shakka ita ce wacce abokina ya taɓa gayyata ta ɗaurin aurenta da kawunsa Alhaji Jahid Auwal a garin Gwamna, wato garin Kaduna, shekaru 3 da suka wuce. Zuciyata ta ci gaba da ɗauko min hoton wurare da mutanen da suka halarci bikin. Kallo ɗaya za ka wa angon da amaryar za ka tabbatar da cewa aure ne na kuɗi ba wai soyayya ba. Domin duk inda mummuna ya kai to Alhaji Jahid Auwal ya wuce nan. Kakkaura ne baƙi mai faffaɗan baki, bajajjen hancinsa ne zai hana ka yin tozali da mitsi-mitsin idanunsa masu kama da na maciji. Babu shakka ita ce, amma ai ita an kashe ta. Haka na ci gaba da kasancewa cikin ruɗu da tunani. Washe gari da safe bayan na tashi daga bacci ina shirye-shiryen tafiya wajen aiki ne zuciyata ta sake bijiro min da tunanin matar da na gani daren jiya. Na so na kawar da tunanin daga kaina amma na kasa.
Mai zai hana ka kira mai gidanku ka sanar da shi game da haka? Babu shakka ba za ka rasa kwafin jaridar da ta sanar da mutuwarta ba. Da wannan tunanin na ɗauko wayata na danna lambobin mai gidan namu, Ibrahim Atiku. Bayan wasu sakanni aka sada ni da shi. "Hello Haidar," aka amsa a ɗaya ɓangaren. "Yallaɓai, barka da safiya," na ce da shi. "Yallaɓai, dama na kira ne akan wata muhimmiyar magana da nake so za mu yi." "Ina jin ka," ya bani amsa. "Daren jiya ne na kai ziyara Kairat Night Club. Da fatan dai ka samo mana labari," ya katse ni. "I to, ba sosai ba, amma dai na haɗu da wata mata wacce nake matuƙar kama da na haɗu da wata mata wacce take matuƙar kama da Fatima Jahid. Ko za ka iya tuna wannan sunan?" na ce da shi. Ƙwarai kuwa, ita ce matar Jahid Auwal wacce aka sace sannan aka buƙaci naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa, amma suka kashe ta bayan ya biya kuɗaɗen. Yauwa, kamar yadda na faɗa ma jiya, na haɗu da wata da ta yi tsananin kama da ita, sannan ita ce ma mai gidan shaƙatawar, sai dai ban mata magana ba. Zuciyata ta tabbatar min da cewa lallai ita ce matar Jahid Auwal. Dariyar da yake yi ne ta yi matuƙar ɓata min rai. Sai da ya gaji sannan ya fara magana. "Wato Haidar, da a ce daren jiya ne ka kira ni kake min wannan zancen, to zan ɗauka cewa ko kana cikin maye ne." "Yallaɓai, kar ka min gurguwar fahimta," na ce da shi a fusace. "Na ɗauka cewa kai matar da ka gani ita ce Fatima Jahid." "A'a, na dai ce dai ta yi matuƙar kama da ita." "Ok, na gane." Ya ɗan tsagaita kafin ya ɗora da cewa, "Babu ta inda zai yiwu a ce matar da ka gani za ta iya zama Fatima Jahid. Domin a halin da ake ciki yanzu mijinta Jahid Auwal yana adana gawarta a cikin gidansa, bai bari an binne ta ba saboda tsantsar ƙaunarta da yake, kamar yadda 'yan jita-jita ke ta yaɗawa. A kowane wayewar gari yana zuwa wajen gawar sau uku ɗauke da kwanon abinci wai ko za ta farka. Don haka ka cire tunanin cewa matar da ka gani za ta iya kasancewa ita." Kamar dai ya san abin da nake tunani ya ƙara cewa, "Ko kaɗan kada ka yi gangancin zuwa gidansa da niyyar wani bincike a kanta. Zai iya halaka ka domin tuni ya fara nisa a duniyar mahaukata saboda tsabar su." Mu biyu ne muke aiki a ɗan madaidaicin ofis ɗin da aka tanadar mana, ni da abokin aikina Ibrahim. Sai dai yau ban samu zama a ofis ɗin ba sakamakon binciken jaridar da ta watsa labarin mutuwar Fatima Jahid a sto da nake. Na jima ina bincike kafin daga bisani na samu, ciki kuwa har da hoton marigayiyar da sauran bayanai game da mutuwar tata. A ofis ne na ɗan yi nazarin jaridar na 'yan wasu lokuta sannan na ɗago da kaina na dubi Ibrahim na ce da shi, "Ina so yau zan je Kairat Night Club domin ganawa da mai club ɗin, amma a kan me?" Ya ce da ni. Na ce masa neman labarai. Da misalin ƙarfe 10:30 na safe na isa wurin cikin yunifom, wasu mutane ne biyu a jiki an rubuta Kairat Security. Da alama su ne masu gadin wurin. Kai tsaye na isa wajensu. Barkanku da safiya," na ce da su. "Yauwa, barka dai," suka amsa a tare. "Sunana Haidar Ali, ni ɗan jarida ne daga Mikiya. Ko me kake buƙata daga gare mu?" ɗaya daga cikinsu ya ce da ni. "Ina so ne zan gana da mai wannan gidan, musamman akan irin fice da kulob ɗin ya yi a wannan gari." "Ka yi sa'a kuwa, yanzu Hajiya ta zo, bari na sanar da ita." Bayan kamar minti 5 da shigarsa ne ya fito. "Madam za ta ganka," ya ce da ni. "Na gode," na ce da shi a lokacin da nake ƙoƙarin wucewa ciki. "Dakata, za a zo a tafi da kai," ya ce da ni. Na jima a tsaye kafin daga bisani wata budurwa da aƙalla za ta haura shekara 20 ta iso gare mu. "Wannan ne yake son ganawa da Hajiya?" ta ce da mai gadin da ya min iso a lokacin da take nuna ni da ɗan yatsa. "Eh, shi ne." "To bismillah," ta ce da ni. A ciki ne ta zaunar da ni a cikin wani ɗaki da alama an tanade shi ne domin tarbar baƙi. "Ka jira a nan, Hajiya za ta fito ku gana," ta ce da ni kana ta fice daga ɗakin. Bayan kamar daƙiƙa 10 aka buɗe ƙofar. A daidai lokacin da muka haɗa ido zuciyata ta ƙara tabbatar min da cewa lallai ita ce Fatima Jahid. "Barka da safiya Hajiya," na ce da ita cike da girmamawa a lokacin da na miƙe tsaye. "Yauwa, zauna ɗan samari," ta ce da ni. "Sunana Haidar Ali daga jaridar Mikiya," na ce mata. "Ka ce kana son ganawa da ni?" ta tambaye ni. Na ce mata eh. "Menene kake son ka sani game da ni?" "Eh to, na farko zan so na san sunanki, ko ke ce mamallakiyar wannan gidan? Idan ke ce, ta ya aka kika mallake shi?
Waɗanne irin matsaloli kika fuskanta yayin mallakarsa? Waɗanne ƙwarin gwiwa kika samu? Mene ne kika sa a gaba? Me da me kika fi so? Mene ne kuma ba kya so? Kina da aure? Wane shawara za ki ba wa masu kafa kasuwanci irin naki? Wani dogon ajiyar zuciya ta ja, sannan ta ɗora da cewa, lallai za mu jima muna wannan tattaunawar, amma bari mu fara da don kada mu ɓata lokaci. Mene ne wannan? Ta ce da ni a lokacin da na ɗauko wata 'yar ƙaramar rediyo domin ɗaukan bayanai. Rikoda ce, saboda ba lallai ne na iya rubuta dukkan abin da za ki faɗa ba. Da taimakonta ne zan iya fitar da haƙiƙanin abubuwan da kika faɗa min ko za ki faɗa min, domin gudun kuskure a yayin bugawa, na ce da ita. Kaɗa kanta kawai ta yi alamar ta gamsu, sannan ta fara, sunana Jamila Abubakar. Ina da miji wanda ya mutu sanadiyyar hatsarin da suka yi a jirgin ruwa a hanyarsa ta zuwa garin iyayensa. Sannan na mallaki wannan gida ne daga cikin dukiyar da mijina ya bari. Bayan wannan ko akwai wani abu da kika mallaka daga gare shi? Na katse ta. Akwai gida wanda nake cikinsa da sauran ababen hawa. Amma shi mijin naki ba shi da 'yan uwa ne ko iyaye? Akwai, amma ban san su ba, hasali ma babu wani daga danginsa da ya halarci ɗaurin aurenmu. Amma ta yaya aka yi kika ji labarin mutuwar mijin naki? Na ji ne a kafafen yaɗa labarai na gidajen rediyo cewa jirgin da ya ɗauko fasinjoji daga Kano zuwa Yobe ya nutse a cikin ruwa. Bayan na jira ban ga dawowar mai gidana ba ne na je ofishin 'yan sanda na sanar da su. A nan ne suka tabbatar min da cewa mijina yana daga cikin waɗanda suka rasa ransu. Amma kina tunanin ƙara aure kuwa? Har yanzu ban gama jimamin rasuwar mijina ba. Amma da zarar na ji sauƙin abin, zan iya yin wannan tunanin, wataƙila in sake yin wani aure. Sai kuma ki faɗa mana abubuwan da kike sha'awa. Noma. Ko kaɗan ban yarda da abin da ta faɗa ba, a lokacin ne na duba agogon hannuna, sai a sannan na lura da jimawa da muka yi, aƙalla mun shafe sama da awa 2 muna tattaunawa. Ina zuwa, ta ce da ni a lokacin da ta miƙe. Wani tunani ya bijiro a zuciyata a lokacin da ta fita, ya kamata na ɗauki hotonta yadda zan ƙara tabbatar da cewa ita ɗin ce ba wai kuskure ba. Ba lalle ne ta yarda na ɗauki hotonta ba, amma dai wata zuciyata ta ce min duk yadda za a yi in dasa kyamara tana fitowa in ɗauke ta hoto. Haka kuwa aka yi. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna